الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba, wanda yau ita ce ranar 9 ga watan 9 watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1442. Yau ita ce ranar 21 ga watan 4 shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da yake gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, jiya mun shiga aya ta 193 a cikin Suratul Baqara, sai lokaci ya mana halinsa, wato halinsa. Da insha Allah ta'ala malam zai sake karanta mana wannan aya, wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله. فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Muna kan wannan aya wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni ga manzansa Annabi Muhammad da kuma mabiyansa musulmi cewa ku yaƙe su ta yadda ba za a samu sauran fitina a bayan ƙasa ba, wa yakuna dinu lillah, kuma ya zamanto addini Allah kaɗai ake bauta mawa. Fa inin hau, idan suka janye daga tsokanarku da takalarku, to daga nan Allah ya ce fala udwana illa ala zalimi, to babu wanda za a yi wa ta'addanci sai wanda yake azzalimi. Wannan aya mun ji bayani daga babban malami a Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi a cikin tafsirinsa Al-Misbahul Munir fi tahdhibi tafsir Ibn Kathirin i'dadu jama'atin min al-ulama, wanda a ciki yake cewa wannan aya al'amru bil qitali hatta la takuna fitna, umarni ne Allah ya yi kada a tsagaita da yaƙi da kafirai, a tabbatar ana tsaye wajen yaƙar su har a tabbatar fitina bata zaunu a bayan ƙasa ba. Mun ji menene fitina, shine shirka. Wato kada ku ba su dama su zo garuruwanku su kafa muku bautar wani Allah. Ana gane wannan ko? Kar su kafa muku wurare na fitsara inda za a lalata imaninku. Kar ku yadda su kafa muku wurare na saɓan Allah, domin saɓan Allah yana janyo fushin Allah. Saɓon Allah yana janyo fushin Allah. Daga cikin dalilan halin da muke ciki, to dai hada saɓa wa Allah da muka runguma ba dare ba rana. Domin ka duba hadisin da Annabi ya ce khamsun bi khamsin, idan kuka yi abubuwa guda biyar, abubuwa biyar za su same ku. To daga ciki al'umma ba za ta rungumi alfasha ba da zinace-zinace Da ainihin barna iri-iri, sai Allah ya saukan musu ciwuka iri-iri marasa magani. Ai ta fama, kaga yanzu ya ake ciki, cuta iri-iri marasa kan gado, wanda ma ba a san kansu ba. Al'umma ba ta hana zakka ba, face Allah ya hana ruwan sama, ko ai ta maka ruwan a inda ba a noma, inda ake noman a hana ruwan, ba yadda Allah bai iya ba. So don haka dalilin da Allah ya sa ya ce a yaƙe su, idan Allah ya faɗa abu akwai buƙatar mutum ya matso kusa ya saurara ya ji me ake nufi. Sai mutum ya zai ɗauko wannan aya, wai ya zo ya tattauna da mu, ai gashi a Ƙur'ani musulmi an ce su yi ta yaƙan mutane. A ƙwarai kuwa, da ka bi baya za a ce waɗanda suke yaƙakku, waɗanda suka yi tsaye akan yaƙakku. Idan mutane ba su yaƙe mu ba, ina ruwanmu da su? Muna yin misali, yau ƙasashen musulmi na duniya, ina ne mutane suka fi zama lafiya irin ƙasashen musulmi? Ka ɗauki ƙasar Dubai, idan ka je ka ga inyamurai kamar kana Enugu, kamar kana Anambra. Ana ganewa? Duk da suna musu barna, suna saida musu ƙwaya, sun cika garin. Har Saudiya akwai inyamurai, sun cika garin. Me yasa? Saboda ƙasashen musulmi za ka zauna lafiya, matuƙar ba ka zo da munkar ba, abin ƙi, za ka yi zaman ka lafiya. Ka duba arewacin Najeriya, babu ƙabilar da babu, babu addinin da babu, kuma suna zaune lafiya, babu mai faɗa masu. Kana iya samun unguwa a arewacin Najeriya yadda ka san kana kudun Najeriya, suna kuma zaune lafiya. Mu ba mu da takala, ba mu da tsokana, sai dai abin da Allah bai yarda da shi ba, mu zauna a taka mu yadda aka ga dama, a wulaƙanta mu, a wulaƙanta addinin mu, a ci mutuncin mu, a ci mutuncin addinin mu, a ci mutuncin annabin mu. To wannan Allah bai yarda mu yi haƙuri a nan ba, domin haƙuri yana da mahalli. An samu hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. An umarce ni in tsaya tsayin daka in ta yaƙar mutane har sai sun shaida babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Ana ganewa? Yaƙi tsakaninmu da kafirai, to babu lokacin da za mu bari har sai lokacin da suka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Idan ba wannan suka faɗi ba, akwai yaƙi tsakaninmu da su, sai dai idan yaƙin bai taso ba. Ana ganewa? Wannan umarni ne aka ba Annabi Muhammad, har sai sun shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, kuma lallai Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Fa'iza fa'alu zalika, idan suka faɗi wannan kalma, asamu minni dima'ahum wa amwalahum, yanzu sun katange dukiyarsu, sun katange jinanansu daga gare ni. Matuƙar mutane musulmi ne, ba mu da ikon yaƙarsu. Ana ganewa? Matuƙar mutane suna musulunci, ba mu da iko mu yaƙe su. Asamu minni dima'ahum, jininsu ya tsaru gare ni, wa amwalahum, da dukiyoyinsu. Ya ce illa bi haƙƙil Islami, sai da haƙƙin musulunci. Idan ka ga mutum yana musulmi kuma an zubar da jininsa, to sai dai ɗayan abubuwa uku. Shi ma a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: la yahillu dami imri'in muslimin illa bi ihda thalathin. Jinin mutum musulmi baya halatta a zubar da shi sai da ɗayan abubuwa guda uku. Na farko shine asayyibu zani, wanda ya taɓa aure kuma ya aikata zina. Wannan ɓarnar shi ta kai ɓarna. Ana ganewa? Bazawari mazinaci. Sai annafsu bin nafsi, wanda ya kashe rai a kashe shi. Annafsu bin nafs, wanda ya kashe rai a kashe shi. Sai kuma attariku lidinihi, wanda ya fita daga musulunci, almufariqu lil jama'a, wanda ya bar jama'a ya ware ya yi ridda. Idan mutum ya yi ɗayan abubuwa uku nan, shine illa bi haƙƙil Islam, to wannan musulunci zai hukunta shi hukuncin kisa, za a kashe shi hukuncin kisa. So don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in dai sun shiga musulunci, jininsu da dukiyarsu sun tsaru gare ni. Bi ma'ana wa hisabuhum ala Allah ta'ala, Idan sun aikata wani abin da za a yi musu hukunci, wannan yana wurin Allah, ba aiki na ba ne, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 21. Yana cikin Sahihul Jami'u Sagir, hadisi na 1370. Hadisin ya zo cikin Sahihun Nasa'i, hadisi na 3994. Hadisin ya zo cikin Sahihu Ibn Khuzaima, hadisi na 2248. Faɗin Allah ta'ala da ya ce fa'inin hau, idan kafirai sun daina tsokananku, sun janye an ƙitalikum fil haram, sun daina yaƙakku a cikin, wato a cikin haramin Allah. Idan kafirai sun yi sorinda, sun daina yaƙar ku, to fala udwana, fala sabila illa fala sabila lakum bil qitali, yanzu kan ba ku da dama ku yaƙe su. Ana ganewa? To ba su tsokane ku ba, ba su takale ku ba, suna zaune da ku lafiya. To Allah ta'ala yana son masu zama lafiya. Idan sun zauna lafiya ba su kawo mana hari ba, dama mu haka muke so. Idan ana zaune lafiya muna da aikin yi, noma da kiwo da kasuwanci. Idan aka takalo mu sai mu aje waɗannan ayyuka mu zo a buga. Haka muke yi, haka addini mai tsara mana. Mu ba mu yarda da kaskanci ba, ba mu yarda da wulakanci ba. To don haka Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa idan sun bar yaƙanku, fala sabila lakum bil qatli, ba ku da damar kashe su, illa ala zalimina, sai kaɗai azzalumai, sai kaɗai waɗanda suka ƙetare iyaka. Su wane ne azzalumai? Almubtadi'ina bil qatli, waɗanda suka fara yaƙanku. Ana ganewa? Duk sadda kaga an yi fitina, in dai kai ne za ka yi hukunci, to ka kiyaye wata ƙa'ida da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar. Ya ce albadi'u azlamu, wanda ya fara shine mafi zalunci. Duk wanda ya fara kai ma wani bugu, duk wanda ya fara kai ma wani hari, wannan shine mafi zalunci. Wanda ya rama, to kaga yana ƙoƙarin kare kansa ne. Amma wanda ya fara shine azlamu. Duk inda kaga an yi rikici, wanda ya fara shi ya haddasa rikicin. Ana ganewa? Waye ya fara to shine azlamu, ya fi kowa zalunci. Allah ya tsare mu daga zalunci. An samu daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, annahu atahu rajulani fi fitnat ibn Zubairi. Wasu mutane guda biyu sun zo wajen Abdullahi dan Umar a lokacin da aka yi fitinar Abdullahi dan Zubairu, wato lokacin Abdulmalik ibn Marwan, lokacin su Hajjaju ibn Yusuf Thaqafi. A wannan lokaci an samu matsaloli, gwamnatin musulunci ta kasu gida biyu. Abdullahi ibn Zubair, wanda ɗan gwaggon manzan Allah ne, domin Safiya ta haife shi. Ana ganewa? Safiya ta haife shi, ita ko gwaggon manzan Allah ce. Kaga kenan suna ɗan namiji da ɗan mace da manzan Allah, shi Abdullahi ibn Zubair. Sai kuma wayancan da suke mulki, Banu Umayya, wanda su mulkin nasu ne domin sun gada daga iyaye da kakanni, duk da mulkin musulunci ba gado ba ne. Don haka waɗannan suka ce mulkin nan inda gado ne, mu ne 'yan gida da ya kamata mu gaje shi. To sai Allah ya sa ba gado ba ne, don haka ku ɗin da kuka mai da abin gado ya kamata ya fita daga hannunku. To a lokacin an samu matsala, irin su Makka, Madina, Ɗa'ifa, Iraki da sauran wasu ƙasashe suna hannun Abdullahi ɗan Zubairu, a lokacin da manyan wurare irin su Sham da Misra da sauran garuruwa suna hannun Abdulmalik ɗan Marwan. Ƙa'idan musulunci ba a gwamnati biyu. Ana ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuna da shugaba guda, sai wani ya zo ya raba kanku, ya raba ku gida biyu, a yi shugaba guda biyu kenan ko? Sai Annabi ya ce faqtuluhu ka'inan man kana. Annabi ya ce ku kashe wanda ya raba kanku ɗin, ko ɗan gidan wane ne. Ana fahimta? Me yasa? Saboda kuna rabuwa biyu, kun riga kun me? Kun riga kun yi ƙasa. Ka'inan man kana, ko wane ne, Annabi ya ce a kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a gama da shi. Wannan shine ka'idar da aka bayar. So don haka abin da yake ciki, wannan rabuwa biyu da aka samu, sai kowa ya zama yana da ƙarfi, kowa yana ƙoƙarin kawo ƙarshen kowa. A wannan lokaci an ta yaƙi tsakanin musulmi. To wannan yaƙi akwai sahabban da ba su shige shi ba, daga ciki akwai Abdullahi dan Umar. Kaga wannan shi ake cewa fitina, yaƙin fitina. Ana ganewa? Yaƙin fitina. Akwai sahabban da ba su shige shi ba.
To sai aka samu mutane 'yan gulma, 'yan bani na iya, sai suka samu wannan bawan Allah Abdullahi dan Umar. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi dan Umar yaro ne matashi, yana daga cikin fuqaha sahaba waɗanda Allah ya sanar da su shari'a da sirrin shari'a, kuma gashi yaro, dan mahaifinsa shine abokin manzan Allah. Ana ganewa, su ne abokanai suka tashi tare, Umar dan Khattabi. Sannan kuma bayan haka sirikin Annabi ne, Annabi ya auri yarsa. Ana ganewa. To shi Abdullahi dan Umar yana cikin yara matasa, amma kuma in ana magana hadisan Annabi shine na biyu ko na uku a yawan hadisan Annabi. Idan ana maganan sanin shari'ar musulunci ciki da bai, to yana cikin waɗanda ake nuna su sun san shari'a. Duk abin da ya taso suna iya duba shi su fidda mashi hukunci. To sai aka samu 'yan bani na iya, 'yan ziga, suka zo suka same shi fi fitnat bin Zubairi, a lokacin da ake rigimar Ibn Zubair. Faƙala, suka ce, innan nasa qad sana'u, mutane fa sun fita yaƙi, an buga an fafata yaƙi. E wa anta bin Umara, kuma kai ne Abdullahi dan Umar, wa sahibun nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kai ɗin nan wato ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi, kai babba ne, kai ne Abdullahi dan Umar, kuma kai sahabin Annabi ne. Fama yamna'uka an takhruja, me zai hana ka fita wannan yaƙin a buga da kai? Ga yaƙi can ana jihadi. Faƙala, sai ce, yamna'uni anna Allah harrama dama akhi, abin da zai hana ni fita wannan fada, Allah ya haramta jinin ɗan uwana musulmi. Ana ganewa? Allah ya haramta jinin ɗan uwana musulmi. Nan ɓangaren musulmai ne gaba ɗayansu, duk wanda na kashe na kashe musulmi. Idan na goyi bayan nan, idan na koma na goyi bayan nan, duk wanda zan kashe a nan na kashe musulmi. Don haka kowa daga cikin ɓangarori biyun ɗan uwana ne musulmi. Faɗa ne faɗan cikin gida tsakanin musulmi da musulmi. Ni ko ba irin faɗan da Allah ya umarce ni da shi ba kenan. Ana ganewa? Kaga yanzu an zo a ziga shi ne ai, a matsayinka na babba ya kamata a ce da kai ake yi. Ana ziga shi, ya ce abin da zai hana ni ba zan iya zubar da jinin ɗan uwana musulmi ba. Faƙala, sai waɗannan mutum biyu suka kawo masa aya, suka ce, alam ya ƙulillahu, shin ba Allah da kansa ya ce wa qatiluhum hatta la takuna fitna ba? Ai Allah ya ce ku yaƙe su ta yadda ba za a samu fitina ba. Ku yaƙe su, wa qatiluhum, su waye su ɗin? Kaga nan ne fiqihu yake zuwa, nan ne sanin shari'a. Suwa aka ce a yaƙa? Ba kafirai ba? To nan musulmai ne, nan musulmai ne. Shin su aka ce a yaƙa? To amma sai suka kawo wannan aya. Ashe ba duk wanda ya kawo aya Qur'ani ba ne yayi daidai. Eh, akwai inda mutum zai kawo aya Qur'ani ba ma a mahallinta ba. So don haka sai suka kawo masa wannan aya. Faƙala, sai yake cewa, ƙatalna hatta lam takun fitnatun. Lokacin da yaƙin yake na musulunci mun yi yaƙin har sai da muka tabbatar ba a samu wata fitina ba, babu sauran shirka, mun kakkaɓe ta. Wa kana dinu lillahi. Yadda Allah ya faɗi ayan nan mun yi aiki da ita, mun yi yaƙi, muka tabbatar da mun kakkaɓe fitina, addini ya koma ga Allah kaɗai ake bauta ma Allah. Ana ganewa? Yana nuna musu cewa ya fi su sanin ayar, kuma ya fi su sanin kiran da Allah ya yi. Don haka ya ce mun yi yaƙi tuƙuru har sai da muka tabbatar da addini ya koma Allah kaɗai ake bauta. So daga baya, wato antum turiduna an tuqatilu hatta takuna fitna, yanzu ku ne kuke so ku yi yaƙi ta yadda za a samu rigima cikin gida. Ana gane wannan? Yanzu kaga yana maida musu martani, ku kuke so ku yi yaƙi a samu rigima cikin gida, wa yakunu dinu li ghairillah, ƙarfin addini ya koma hannun wani Allah, a samu kafirai suke da ƙarfi a bayan ƙasa suna mana yadda suka ga dama. Wannan hadisi yana cikin Bukhari, hadisi na 4513, yana nan cikin Sahihul Jami'u Sagir, hadisi na 2137. Duk wanda ya dubi wannan magana to zai ga cewa wannan shi ake cewa fiqihu jama'a. Idan ka fahimci addini zaka nisanci fitina. Duk abin da ya shafi fitina zaka auna ka gani, sai ka san ina ne daidai ka yi. Ana ganewa? Bin Baz, Allah ya gafarta masa, ya yi littafi ya ce alfiqihu fi dini ismatun min alfitani. Fahimtar addini to samun kariya ne daga fitintunu.
Mutum ya tsaya wa musulunci kyakkyawan fahimta, zai cire kansa daga fitintunu. Wannan fiqhu fiddini shine yan alƙa'ida ba su da shi. Ana ganewa? Sai suka ɗauka cewa idan suka koma daji su je su tsokano Amerika ta zo ta kashe farin kaya, ta ƙona mana gari, te mana ɓannan dukiya, a samu dama sojojinsu su shigo ƙasar musulmi kamar Pakistan, su zo su yi mata fyaɗe, su shigo Iraki su yi fyaɗe. Su a ganin su wannan ne jihadi. Wannan ba shi ba ne jihadi. Allah ta'ala bai bar annabi ya fara jihadi ba sai da ya kai ƙarfin da yana iya kare kansa. Su ko su Usama bin Laden ba su da jirgin sama, ko ba haka ba? Dan abin da suke da shi zuwa za su jefa su tsokano fada. Sannan Usama bin Laden baya cikin malamai, yana cikin jahilan mutane, inda ta fiska fahimta addini ne, bai san musulunci inda ya sa gaba ba. Jama'a, kuna gane wannan? Taro ne na matasa 'yan boko, matasa 'yan boko kuma ga kuɗi a hannunsu, to kuma ba su yarda da jagorancin malamai ba. Sai suka ga abin da ya kamata bari su yi, ya kamata ba shine addini ba, abin da Allah da manzo suka ce shine addini. Don haka zaka samu su Usama bin Laden ba su da malamai, ba malaman da suke jagorantar, suna yin abin su ne. Misali, dan mutum injiniya ne, injiniyan gini, yanzu don Allah injiniyan gini ya san addini da zai tsaya yawa addini filla filla har ya san hukuncin jihadi da babin jihadi? Kaga ba aikinsa ba ne. A iya samun injiniya ya san addini, amma zaka samu nadir ne, wa nadiru la yuqas. Ana ganewa ai, ba a la'akari, zaka samu few, wato very few kuke jago, dan kaɗan ne. To kaga ba a la'akari da wannan. Idan ba fannin ka ba ne abu, ka nisanci wannan fanni. Muna ganewa? Su Usama bin Laden da irin su Mola Umar ko ane ne yake, wallahi sun haifa wa musulunci matsala jama'a, matsalar da sai mun yi shekaru da yawa ba mu magance ta ba. Daga cikin matsaloli, dalilin su ne aka dagargaza Iraki, dalilin su aka dagargaza Pakistan, dalilin su aka dagargaza garuruwan musulunci da dama, kuma wai suna ga jihadi suke. Irin wannan tunani nasu wanda ba ka da jagora a kai shine 'yan Boko Haram suka ɗauko. Idan mutum ya saba musu, su yanzu Shekau ya naɗa kansa Allah jama'a. Idan mutum ya saba wa Shekau sai ya harbe shi. Ya su ma 'yan Boko Haram, in kana sauraron kasasuwan za ka riƙa ji, duk wanda ya saba mai sai ya harbe shi. Inda haka annabi ya yi, musuluncin nan zai yi yadda ake so. Munafukai fa aka samu, Allah ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da wane da wane da wane munafukai ne, sun shiga addinin nan ne da ƙarya. Shi fa annabi nashi da wahayi ne Allah ya sanar da shi. Ka ko ga iyaka kan kat kenan, ko ba haka ba? Da wahayi Allah ya sanar da shi su waye munafukai. Ya gaya wa Huzaifa dan Yamani, ma'abocin sirrin annabi, amma bai gaya wa sauran sahabbai ba. Sai aka ce, ya Rasulallah, me zai sa ba za a ware munafukai ba a gama da su? Sai ya ce, kada mutane su ce inna Muhammadan yaqtulu ashabahu, kada mutane su ce Annabi Muhammad yana kashe mabiyansa, sai na ƙyale su. Ana ganewa? Don haka a yaƙe su me? Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara, sai aka ce wal munafiqina waghluz alaihim.
أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi, jahidil kuffara bisaifi, ka yaƙi kafirai da takobi, wal munafiqina bil lisani. Ƙwarai kuwa, ka yaƙi munafukai da harshe ta yadda za ka kada su da hujja, wa ghaluz alaihim, ka tsananta musu, wa ma'awahum jahannam. Ashe kenan dan mutum yana munafunci a musulunci ba cewa aka yi a kashe shi ba. Me aka ce? A kausasa mai magana, a yi masa wa'azi, in ya ji ya gyara, falillahi alhamdu wal minna. Wannan shine ka'idan mu jama'a. Ƙungiya irin Boko Haram tana mai da musulunci baya ne. Yanzu kaga ai duk wanda yake so ya zage mu sai ya ce na yubi Boko Haram. Ba haka suke ce mana ba? Bahaushe ya ce dan kuka mai jama uwa ta zagi. Kaga sun jawo mana, ko ba haka ba? Muna da kiman mu da darajar mu, amma an koma ana kallon mu kamar 'yan ta'adda, kuma mu ba 'yan ta'adda ba ne. Yau ka tambayi dan Boko Haram ka ce, me kuka cimmawa wannan fitinar taku, wace riba kuka ci? Kun dagargaza tattalin arzikin jihar ku. Jiha mai arziki, sai ka je inda ake lodin kifi, ana lodin abinci a jihar Borno, sai kai mamaki da kasuwar shanu Da yadda ake lodin dabbobi daga Chadi, daga ina ne, yadda kasuwanci yake tafiya, yau abin ya durƙushe. Wannan jama'a ci gaba ne ko ci baya? Wani alkhairi aka samu? Kuma a ina suka kafa shari'ar? Shari'ar ta kafu? To kaga ya kamata duk abin da za ka yi tunani. Allah ta'ala ya shiryatar da mu. Yanzu dai ga Abdullahi dan Umar an nemi a ja shi a yaƙin fitina, ya ƙi yadda ya shiga saboda fahimta addini. Allah ta'ala ya tsare mu. Ayar gaba Allah yake cewa ash-shahrul haramu bi shahril harami.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص.
Sai ya ce
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا بمثل ما اعتدى عليكم.
Famani tada alaikum fa'tadu alaihi.
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا بمثل ما
Fa'tadu alaihi.
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا بمثل ما اعتدى عليكم.
Fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص. فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
Sai ya ce
واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ash-shahrul haramu bi shahril harami, wata mai alfarma da wata mai alfarma. Sakamakon afka maku a wata mai alfarma, to sakamakon shi shine afka musu suma a wata mai alfarma. Ana ganewa? Idan suka afka muku a cikin watanni masu alfarma, kuma ku afka musu a wata mai alfarma. Wal hurumatu qisas. Yadda suka keta alfarmarku, kisasi shine kuma ku keta alfarmarsu. Ana gane wannan? Famani da alaikum. Don Allah jama'a mu duba ayan nan, kuma Allah da kansa ya faɗa haka, sai dai in za ka yi wa Allah gyara. Famani da alaikum, wanda ya tsokane ku yayi maku ta'addanci, sai Allah ya ce fa'atadu alaihi, ku maida mashi da ta'addanci, bi mithli ma atada alaikum, da irin abin da ya yi muku ta'addanci. Ba Allah yake faɗin haka ba? Allah da kansa ya faɗa haka. To Allah za ka yi wa gyara? Zuwa fa aka yi maka ta'addanci, kai ma sai ka maida. To sai a ce wai ku zo a yi muku sulhu. A'a, a hana azzalimi zalunci ne. Idan da azzalimi bai yi zalunci ba, da wanda ya rama bai rama ba. Ana ganewa? Azzalimi shine wanda ya fara. Faman i'tada alaikum fatadu alaihi bimithli ma tada alaikum. A lokacin da mutum ya kawo muku hari, kuka koma za ku maida mashi hari, to a cikin harin sai Allah ya kira ga masu imani ya ce wattaqullaha. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, wa alamu anna Allah ma'al muttaqin. Ku sani Allah yana tare da masu jin tsoronsa. Ku ji tsoron Allah, kar ku yi ta'addanci irin wanda Allah ya hana. Kar ku lalata gawar kafiri, kar ku kashe mata, kar ku kashe tsoho, kar ku kashe malamin addinin Yahudawa, kar ku kashe fasto, kar ku kashe fada. Duka wannan ku ji tsoron Allah, kada ku yi haka. Wattaqullaha wa alamu anna Allah ma'al muttaqin. Ku ji tsoron Allah, ku sani Allah yana tare da masu jin tsoronsa. Babban malamin addinin musulunci, malamin tafsirin Alqur'ani, Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi, a cikin littafinsa Al-Misbahul Munir fi Tahdhib Tafsir Ibn Kathir, yake cewa hurmatul qitali fil ashhurul hurumi. Wannan aya za ta karantar da mu haramcin yaƙi a watanni masu alfarma, illa idza ba da al'aduwu bil qitali, sai dai idan maƙiya sun fara yaƙar mu a ciki, fiha a ciki. Amma mu musulmi kada mu ƙulla yaƙi a cikin wato waɗannan watanni. Malamai sun yi maganganu akan wannan watanni, suka ce su ne watanni a Zulkada ko da Zulhajji, akwai Rajab, sai wane? Sai Almuharram ko? Waɗannan su ne watanni masu alfarma wanda ba a yaƙi cikinsu. Muna fahimta jama'a? Mu ba za mu ƙulla yaƙi mu fara yaƙi cikinsu ba. A'a, idan mutum ya kawo mana hari a cikinsu, to nan ne za mu tashi mu rama. Ana ganewa? Shine ash-shahrul haramu Bi shahril haram. Idan mutum ya taɓa ku a wannan wata, kuma ku taɓa shi, shine daidai. Rasulu sallallahu alaihi wasallama mu'tamiran fi sanati 60 min al-hijra. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shekara 13 a Makka yana wa'azi, daga baya an kore shi a garin Makka ba dan yana so ya bar Makka. Allah ya umarce shi da hijira, Annabi ya hijira. Bayan ya koma Madina ya zauna, shekara ta 6 bayan hijira an yi faɗan Badar, an yi faɗan Uhudu, duka faɗa ne tsakaninmu da su babu daɗi. Bayan waɗannan faɗa, shekara ta 6 bayan hijira, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taho garin Makka yana so zai yi umara. Ana ganewa? Annabi bai zo da makami ba, ba wuka a hannunsa, babu takobi a hannunsa, ba komi a hannunsa, ya zo ne zai yi umara. Abin da ya kawo shi kenan ibada. Kuma ƙa'ida tun kafin aiko manzon Allah, Larabawan Makka, Ƙuraishawa, ba su da ikon hana wani mutumin da ya zo ibada a wannan ɗaki, su sun san haka. To amma da suka ji labarin Annabi ya taso tare da sahabbansa, tunda tsakaninsu da Annabi ba daɗi ko, habasahul mushrikuna anid dukhuli wal wusuli ila albayt. Sai waɗannan arna mushrikai mutanen Makka Qurayshawa suka hana Annabi shiga Makka, sannan suka hana shi zuwa ɗaki mai alfarma don ibada da shi da sahabbansa. Wasadduhu biman ma'ahu min almuslimina, suka kara Annabi da shi da waɗanda suke tare da shi na musulmi, wanda malamai suka ce sun kai mutum 1,400, mutum 1,400. Sai mushrikan nan suka fito da dawaki da makami da kayan yaƙi, suka ce sam Annabi ba zai shiga ba, suka hana shi. To sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, ash-shahrul haramu bi shahril harami. Waɗannan mutane sun keta alfarman wata mai wato sun keta abin nan wato wata mai alfarma, abin da suka yi kenan. To kuma maganinsa shine a maida musu abin da suka yi. Wal hurumatu qisas. To Allah ta'ala sai ya sauke wannan aya. An samu hadisi daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam, wato Annabi ya kasance, Annabi sallallahu alaihi wasallama lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yagzu fi shahril harami illa an yughza fa yagzu. Annabi ya kasance baya yaƙi cikin watanni masu alfarma, sai dai idan an yaƙe shi, shi ma sai ya mayar da martani ya yaƙa. Ana ganewa? Wannan wanda ya zauna ne tare da Annabi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yaƙi a watanni masu alfarma, waɗannan watanni da aka haramta yaƙi a cikinsu, Annabi baya yaƙi, baya yi, sai dai idan an kawo masa hari sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya mai da ta yi. Fa'iza hadarahu, idan aka zo masa da yaƙi, aqama hatta yansalika. Wato idan watannin guda huɗu suka zo, ko da Annabi yana cikin yaƙi sai ya kwance ɗamara ya aji har sai watannin nan guda huɗu sun fita, a cikinsu baya yaƙi. Annabi yana kwance ɗamara har sai watannin sun wuce, daga nan sai ya sake ɗora ɗamara sai a ci gaba daga inda aka tsaya. Amma Annabi baya yaƙi a waɗannan watanni sai idan shi an yaƙe shi. Wanda wannan hadisi Imam al-Wadi'i ya fita da shi cikin As-Sahihul Musnad, hadisi na 256. Malamai suka ce walihadha lamma balaga nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da labari ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa mukhayyamun bil Hudaybiyya, Annabi yana nan wato ya aje tantinsa a Hudaybiya. Hudaybiya sunan wuri ne kafin ka karasa cikin garin Makka, sunan wuri ne. Annabi ya zo da sahabbansa inda aka tare shi cewa ba zai shiga ya umara ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce bari ya aiki ɗaya daga cikin sahabbansa zuwa wajen shugabannin Qurayshawa a tattauna da su a madadinsa, cewa shi ba faɗa ya kawo shi ba, kuma ba yaƙi ya zo yi ba, abin da ya kawo shi shine ibada. Don haka yana son a ba su dama su yi ibada su wuce. To wane ne za a tura? To nan kuma sai an duba wanda ya dace, dan ba kowa yake wakilci ba. Ana iya tura mutum a je a kashe shi. Duk wanda aka nuna sai ya ce ya Rasulullahi, ni mutum nawa gare ni a Makka? Ƙarshe aka yi ittifaki a tura Usman, Usmanu dan Affan.
Allah ya ƙara masa yadda. Shi Allah ya mushi wata baiwa. Ana cewa kusan kaso 90 zuwa 80 na mutanen Makka duk danginsa ne. Dangi, duk inda ka taba, ko dangin uwa ko dangin uba, ai Usmanu dan babban gida ne. Ana ganewa? Duk wanda ka taba sai ka ga sun haɗu ta uwa ko sun haɗu ta uba, wanda har shi kansa manzo sallallahu alaihi ai sun haɗu a kakanni, dan dangi ne. Sai annabi ya ce to Usmanu ya zo ya tafi, kuma Usmanu sirikin manzon Allah ne. Ya tafi yana tattaunawa da su, lokacin babu waya, babu wani abu, sai labari ya zo wa annabi cewa an kashe Usmanu. Ana ganewa? Alhali a wannan watan ba a yaƙi, ba watan yaƙi ba ne. Kuma mutumin da ya zo garinka ba makami a ce ka kashe shi, ai kaga akwai magana. To sai wannan bayani ya zo wa annabi cewa ai an kashe sahabinsa Sayyidina Uthmanu. To don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wani mataki tsatsaura a lokacin. Ana ganewa? Ya ɗauki mataki tsatsaura. Wato da labari ya zo masa anna Usmana qutila wa kana qad ba'athahu fi risalatin ila al-mushrikina. Lokacin annabi ya aike shi zuwa ga mushrikai, baya a ashabahu, annabi ya wa sahabbansa mubaya'a, wa kanu 1400 tahta shajara, wanda sun kai mutum 1400, mutum 1400. To mu iyakacin mu ba mu kaɗai ba ne musulmi, amma in dai an taɓa ɗan uwanmu guda ɗaya an kashe shi, mu ma za mu je a yi yaƙin mutuwa, sai dai a kashe mu gaba ɗaya. Ana ganewa? Annabi da kansa ya ce sai dai a kashe mu gaba ɗaya. Ran musulmi ɗaya ba wasa ba ne jama'a. Duk darajar ɗakin Ka'aba, annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa la zawalul ka'abati ahwanu inda Allah min qatl imri'in muslimin. Ɗakin Ka'aba ta rushe ta dagargaje. Ɗakin Ka'aba da Allah yake son ɗakin yana kira a girmama shi, amma annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗakin Ka'aba bai kai darajar ran mumini ɗaya ba. Yanzu ka ce dan Boko Haram, ya zaka yi da wannan hadisin? Kai da kake zuwa gari ka kashe mutane kawai, mutane suna la ilaha illallah, suna Allahu akbar, kana ce musu kafirai saboda tsabagen daƙiƙanci irin na dan Boko Haram. Saboda daƙiƙanci, mutum ɗan uwanka musulmi kaji yana kiran sallah, ko yaƙi musulmai suka je a zamanin annabi suna saurarawa, in sun ji kiran sallah a garin sai su ce mu yi gaba, ko shiga garin ba sa yi. Kai ko mutane sun yi sallah asuba ka ji kiran sallah kuma ka kai hari ka kashe su, wallahi ba musuluncin manzan Allah kake ba, ƙarya kake yi. Shi yasa alaƙar su da waɗanda suke ba su makami, to su suka san abin da ke tsakaninsu, sai kuma Allah. Wasu mutane ne aka ɗauke su haya don a ɓata sunan musulunci, a shafa musulunci baƙin fenti, a zo ana zagin musulunci. An ɗauke su ne haya jama'a. Ai za ka tambayi kanka, kafin a kashe Muhammadu Yusuf, ba Kirista suke ba da mota ba, ai kwamba a ɗauke shi daga kotu a kai shi gida idan gwamnati ta sake shi, in gwamnati ta kama shi suke belin shi. Yanzu menene ya haɗa Kirista da Muhammadu Yusuf? Fi sabilillahi, ai ka me akwai lauje cikin naɗi, ruwa baya tsami banza, ko ba haka ba? Me yasa mu ba su yi da mu suke yi da su? Ya nuna maka cewa an gano cewa waɗannan suna da wauta, za a yi amfani da su a rusa musulunci, kuma an yi amfani da su an rusa abin da ake so a rusa, amma musulunci ba a iya ganin ƙarshensa. To kaji, yanzu kaga wannan sahabin annabi ne, ransa guda ɗaya annabi ya gwammace su 1400 gara su mutu akan kare ran mumini ɗaya. Kai kuma ka zo ka kashe mutum 100, mutum 80, mutum 70, kuma ka ce wai kana musulunci. Wani irin musulunci? Ba dai musuluncin annabi ba, ba musuluncin annabi ba. So don haka aka yi wannan mubaya'a ala qitalil mushriki na cewa lallai idan sun yi yaudara sun kashe Usman za a yi yaƙi mara daɗi. Falamma balagahu anna Usman lam yuqtal, da labari ya zo wa annabi daga baya cewa fa lallai ba a kashe Usman ba, kaffa an zalika, sai annabi ya aje maganar yaƙi. Dama ba yaƙi ya kawo shi ba, kuma wannan wata ba a yaƙi, amma yanzu dalili ya sa zai yi yaƙi. Menene dalilin kashe Usman? Da ya samu labari da bayani cikakke ya zo masa cewa Usman yana nan da rai, ya dai shiga gari ne da ya ga 'yan uwansa sai ya jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, sai ya amfani da wannan dama yana ta ziyara a matsayinsa na mai dangi. Da ya daɗe bai dawo ba ne wannan labari ya zo. To da annabi ya ji cewa Usman yana nan da rai kuma yana ci gaba da aikin da aka aike shi, annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya aje maganar yaƙi, kaffa an zalika, sai ya bar maganar yaƙi. Wajanaha ilal musalamati wal musalaha, annabi ya karkata Zuwa ga zaman lafiya da yin sulhu. Aka yi sulhu cewa Annabi ba zai yi umara a wannan shekara ba, amma sun masa alkawari ya je ya dawo shekara mai zuwa. Wanda Umar ɗan Khattab ya ce kai, ƙarya ne, ya zara takobi ya ce ya Rasulallah, ya za a yi mu karɓi ƙasƙanci? Annabi ya ce Umar, bari, mai da takobinka, a bari ba yanzu ba, za mu dawo shekara mai zuwa idan Allah ya kai mu. Eh, bari. Sun so a gwabza. Idan kana maganan zafin kai, Annabi yana da 'yan zafin kai na gaske, sun fi ka zafin kai. Ana gane ai. Wancan da na ambata, Abdullahi dan Zubairu, babansa, mahaifinsa Az-Zubairu bin al-Awwam, wanda Annabi yake cewa duk wani annabi yana da hawari, yana da bodyguard, ana ganewa, yana da mai tsaronsa. Wa hawariya Az-Zubairu bin al-Awwam, wanda yake masu tsaro na, mai tsaro na shine Az-Zubairu bin al-Awwam. Wannan Az-Zubairu bin al-Awwam wani irin yaro ne matashi da Allah ya bashi ƙarfin jiki mala. Yana da wahala sikaran batta da wani ɗan da mace ta haifa sai ya ɓaɓɓalla shi, ana ganewa, sai ya karere shi, ya jimar rauni. To amma waɗannan matasa Annabi ya tanade su, sai ranar da ake buƙatar su za a yi aiki da su. Suna nan suna karatu, suna samun tarbiyya. Ana ganewa, suna nan suna karatu. To kaji, so don haka yake cewa Annabi ya karkata zuwa ga zaman lafiya wal musalahati, aka yi sulhu, fa kana ma kana, abin da ya faru na sulhu ya faru, aka wuce wannan wuri. Ashaharul haramu bi shaharil harami. Idan ka dubi wato tafsiri na babban malami a Sheikh Aliyu Sabuni, Allah ya ji kansa, ya yi magana a cikin wannan aya dangane da ilimin balaga. Wato faɗi da Allah ya ce a shaharul haramu bi shaharil harami, to fihi ijazun bil hazfi, an takaita, akwai abin da aka yanke. Maganar tana da tsawo, amma da yake Allah ta'ala a cikin Alkur'ani an zuba larabci mai balaga. Asalin maganar shine hat hurmati shaharil harami, keta alfarma, ana ganewa, hatku hurmati shaharil haram, keta alfarma na wata mai alfarma, tuqabiluhu bi hatki hurmati ash-shahril haram, ana mai da martani da keta alfarman wata mai alfarma. Ai kaga magana ce doguwa, sai Allah ya yanke ta ce ash-shahrul haramu bi shahril harami. Kaga kenan an samu hazfun. Wannan ana kiransa hazful ijaz, wanda duk yayi karatu na balaga ya san wannan. Famani tada alaikum fa'tadu alaihi. Allah ta'ala ya ce wanda ya muku ta'addanci ku yi masa ta'addanci. Mun zama 'yan ta'adda kenan, tunda ya ce ku yi ta'addanci, ko ba haka ba? Wanda ya muku ta'addanci, Allah ya ce ku yi masa me? Ku yi masa ta'addanci. To shikenan mun zama 'yan ta'adda? A'a. Wato samma jaza al-udwani udwanan min qabilil mushakala. Ana ganewa? An kira sakamakon ta'addanci sai aka kira shi ta'addanci. Misali, wanda ya ji maku rauni, ku ji masa rauni. Ana ganewa? Wanda ya zage ku, ku zage shi. Misali, kaga ai kalma da kalma. Wanda ya muku ta'addanci, ku yi masa ta'addanci. An kawo wannan ne saboda a samu ittifaqun fil lafzi wa ikhtilafun fil ma'ana. Wannan ana kiransa almushakala, ko a samu lafazi ya zama iri ɗaya amma ma'ana ta saba. Ana ganewa? Lafazin ɗaya ne amma ma'anar ta saba. Wancan ta'addanci, wannan kuma mai da ta'addanci, biyan bashi. Ana ganewa? Kamar yadda aka ce yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Eh, innal munafiqina yukhadi'una Allah.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم.
Lallai munafukai suna yaudara Allah. Allah yana yaudara? A'a, Allah yana maida musu yaudararsu. Ana ganewa? Wa huwa khadi, kaga kalma ɗaya ce, to amma sai aka ce wa huwa khadi'uhum, yana maida masu yaudararsu a kansu. So don haka kamar faɗin Allah da ya ce wa jaza'u sayyi'atin, sai ya ce me?
وجزاء سيئة سيئة مثلها.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, ko sakamakon mummunan aiki to a maida mashi da mummuna.
Wanda ya munana a munana mashi. Ana ganewa? Wanda ya kashe mutane a kashe shi. Kun gane magana? Wanda ya fashi da makami ya tsorata mutane, suka tsorata suka tashi suka bar gari, shi ma sai a mai hukuncin nafi, a kore shi a garin. Da ya je garin gaba su ma su kore shi. Haka za a yi ta mishi har ya shiga daji ya mutu. Ana gane wannan? Eh, kullum muna talla, kullum a zo a gwada musulunci, kowa zai shiga hankalinsa. Wato mutane in suka san akwai doka suna kiyayewa daga taka doka, ko ba haka ba? Ba nan aka ce a corona kada wanda ya fito ba? Ai ko kaga ai an zauna gida, ashe ana bin doka. Matsala shine ba a aiwatar da doka a Najeriya. Da ana aiwatar da doka da an samu sauƙi. Duk ƙasar da ta yi wasa da aiwatar da doka, al'amarin ta lalacewa yake. Ana ganewa? Ko me mutum ya yi, ko ya yi wasa da arzikin ƙasa, ba abin da za a mai. Ko mutum ya halaka mutane, sai dai a rubuce-rubuce a kafa kwamitin ƙarya, amma ba abin da za a mai. To wannan ya janyo ƙasar take da matsala. Yau da mutum zai bitin traffic, sai dai ya sallami ɗan sanda ya wuce. Ana ganewa? Idan mutum ya je ya saba, kaga ko wannan traffic light da kake gani, mun riga mun saba ne, jininmu ne. A Sheikh Muhammad Salihu Al-Uthaymin, Allah ya ji kansa, mai ba da fatawa na Saudiya, ya rubuta littafi akan traffic rules. Littafi guda ya rubuta, ya kawo ayoyin Qur'ani da hadithai, ya yi bayani cewa duk wanda ya bitin traffic, idan ya kashe mutum, aka yi hadari wani ya mutu, ya kashe mutum ne da gangan. Domin ai an tsaida ka, a lokacin da aka tsaida ka an kira wani, idan ka ƙetara ka kashe mutum, to ka kashe mutum ne da gangan, ba kuskure kai ba. Ba maganan ka biya miliyan 90 ba ne da ake rubuta, ba 90 miliyan ba ne, lahira za ka tafi. Kuna ganewa? To yaya idan ka ɓata ma wani mota, za ka biya shi kuma za a yi maka tahaziri. Bayan ka biya wancan motarsa komi da komi, sannan za a zo a zane ka da bulala in public a matsayinka na mahaukaci wanda ya samu matsala. Wannan malamin musulunci wannan rubutun. Kaga in ba wayewa kai ba da fahimtar shari'a, ya za ka iya tsamo irin wannan ilimi cikin Ƙur'ani da hadisi? A lokacin da aka ce kai tsaya, aka ce kai zo, sai wannan ya kwaɗo da gudu ya taho, kai kuma ka ki tsayawa ka kwaɗo da gudu, don Allah me zai faru? Za a gwabza. Daga nan ana iya samun rasa rai. Ya faru ko bai taɓa faruwa ba? Ya faru bila adadi. An kashe mutane, an yi asarar dukiya. To sai malamai suka yi rubutu a kai. Kowane zamani Allah yana kawo malaman zamanin masana shari'a su bayani akan hukuncin da bai zo ba lokacin annabi, dan ba traffic light lokacin annabi, amma akwai ayoyi, akwai hadisai, su suna nan. Kuma su ita shari'ar musulunci salihatul litatbiqi fi kulli zamanin wa makan, ta dace da implementation, a ɗabbaka ta a kowane irin zamani da kowane irin lokaci, kuma ana kawo ta za ta yi daidai da lokacin. Akwai abubuwan ma da sun fi daidai da yanzu, sun fi daidai da yanzu, suna nan. So don haka Imamu Shankidi, a Sheikh Muhammad al-Amin ibn Muhammad al-Mukhtar al-Shankidi, a cikin littafin sa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, ya zo duba wannan aya ya ce faman i'tada alaikum fa'atadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Ya ce hadhihi al-ayatu tadullu ala talabi, wato ala talabil intiqami. Wannan aya abin da take karantar da mu, idan mutum ya kalli zahirin aya, tana neman mu da mu yi ramuwar gayya ne. Aya ce da ta karantar da mu ramuwar gayya. Akwai sauran bayani fa nan gaba, cewa idan ka kalli zahirin aya, zahiri ta karantar da kai ne ramuwar gayya, idan an taɓa ka karama. Ana ganewa ko? Ala talabil imtiqani, wato al intiqami. Yake cewa wa qad azina Allahu fil intiqami fi ayatin kathiratin, kuma Allah ya yi izini ma a yi ramuwar gayya ayoyi da yawa. Wanda ya yi ramuwar gayya to yana da hujja, dan akwai ayoyi da dama akan wannan. Daga ciki Allah ta'ala yake cewa udhina lillazina, ko azina za a ce a wancan riwaya.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا.
Wa inna Allah ala nasrihim.
وإن الله على نصرهم لقدير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce udhina lillazina yuqatiluna bi annahum zulimu. Allah ya ba da izini ga musulman da ake yakan su cewa su rama domin an zalunce su. Ana ganewa? Allah ya ba su izini su rama. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Kuma Allah mai iko ne akan ya ba su nasara.
Ana gane wannan? Eh, duk lokacin da aka ce ku aka kawo wa hari, idan kuka tashi tsaye Allah zai kare ku. Ana ganewa? Idan ka lura wani lokaci can da ya wuce, lokacin da abin nan waɗannan 'yan ta'addan IPOB suka faɗa wa musulmi a Fatakwal, jihar Fatakwal, jihar Rivers. Musulmin nan suka ga cewa su ma dai ga su da yawa, kuma dai in ma sun tsaya kashe su za a yi, in ma ba su tsaya ba dai kisa ne. Malam mai katako ya ɗauka, mai abin da ya ɗauka ya ɗauka, suka tashi suka tsaya tsayin daka, sai gashi sun kori waɗannan matsiyata. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Kaga suna gidajensu, zuwa aka yi aka same su, za a kona masu dukiya, za a kokkona masu gidaje, za a hallaka su. To kaga anan sai mutum ya tashi yayi bakin kokarinsa, ko da an kashe shi Allah ya sani yayi bakin kokarinsa. Tunda ai al-mafrud gwamnati ta kare 'yan ƙasa, ko ba haka ba? To ita kuma gwamnati a Najeriya sai an gama kashe mutane sai kaga 'yan sanda daga baya wayin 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 sun zo, me ya faru? Su yi rubuce rubucen wofi su tashi a wurin. Haka ake yi mana, sai an gama kashe mutane, kafin a kashe mutane ake ceton su, ba bayan an kashe su ba. Ko da ka kira su ka ce ga 'yan fashi a gidanka, sai an gama hidimar da za a yi da safe sai su zo, za su zo rubuce-rubuce, su rubuta report, amma lokacin da wuya su zo. Ana ganewa? Lokacin da ake kashe mutane a lokacin ba sa zuwa. Amma ƙasashen da suka ci gaba, da za ka yi waya ka ce ga nan an kawo maka hari, wani wurin kafin minti 2 an iso, za a yi waya zuwa ga police station mafi kusa a kai ɗauki layi kaza gida kaza 'yan ta'adda sun je. Ana ganewa? Kaga wannan shine kula da 'yan ƙasa, shine adalci ga 'yan ƙasa. Amma a ƙyala mutane sai an gama yanka su, sai an gama datsa su, sai an gama harbe su, sai daga baya a ce an kawo musu ɗauki. Me amfanin ɗaukin? Ihu bayan hari kenan. Yau wa ciyaman, ihu bayan hari kenan, bai da amfani. Ana ganewa? Shine ihu bayan hari. Allah ta'ala ya sauwaƙe. Allah ya ba da dama a cikin ayoyi da dama ana iya yin ramuwar gayya. Daga ciki akwai faɗar Allah cikin suratul Shura, ya ce wa lamanin tasara ba'da zulmihi.
ومن انتصر بعد ظلمه فإن ذلك لمن عزم الأمور.
Allah ta'ala yake cewa wala manin tasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim.
فأولئك ما عليهم من سبيل.
Sai ya ce innama sabilu alal ladhina yadhlimuna nasa.
إنما السبيل على الذين يظلمون الناس بغير الحق.
Tayyib, jazakallahu khairan. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wala manin tasara ba'da zulmihi, wanda ya nemi taimakon Allah bayan an zalunce shi, ana ganewa ko? Fa'ula'ika ma alaihim min sabilin. Wato wanda ya yi nasara bayan an zalunce shi, to wannan su ne babu wato dama a kansu. Allah bai ba da dama a kansu ba. Sai ya ce innama sabilu, shi nake so in kawo, alal ladhina yadhlimuna nasa, kalmar da nake so in kawo, innama sabilu alal ladhina yadhlimuna nasa. Wato Allah ya ba da dama, ya buɗe ƙofa ga wanda yake zaluntar mutane a yi mai arama. Ana ganewa? Eh? Eh, wato wanda yake zaluntar mutane, zaluntar mutane shi ya ba da dama, innama sabilu alal ladhina yadhlimuna nasa, wa'inda suke zaluntar mutane su ne Allah ya ba da dama a ramuwar gayya kansu. Aya tana cikin Shura tun daga aya ta 41 zuwa 42. Allah ta'ala ya ce zalika wa man aqaba bi mithli ma uqiba bihi thumma bughiya alayhi. Wato Allah ta'ala ya ce zalika wa man aqaba bi mithli ma uqiba bihi, wanda yayi uquba da irin uqubar da aka yi masa. Ana ganewa? An ƙona mai ya ƙona, an harbe shi ya harba. Aqaba bi mithli ma uqiba bihi, shi aka farewa uquba da irin abin da aka yi masa uquba, shi ma ya ɗauki irin wannan makamin ya je ya yi uquba. To wannan summa bugiya alaihi, daga baya kuma sai aka yi mashi ta'addanci, aka zo kuma za a duke shi ko za a zalunce shi, sai Allah ta'ala ya ce la yansurannahu Allah, wannan Allah zai taimake shi. Ana ganewa? Taba shi aka yi ya mai da martani, sai aka taso za a yi mai taron dangi, za a zalunce shi. Allah ya ce to wannan zan taimake shi. La yansurannahu Allah, wallahu Allah, wallahi Allah sai ya taimake shi.
Ashe kaga wannan aya ita ma ta nuna a iya yin ramuwar me? Ramuwar gayya. Allah zai taimake shi. To kaji da faɗin Allah ta'ala, wallazina idza asabahumul baghyu hum yantasirun.
والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون.
Irin waɗannan ayoyi jama'a suna nan da yawa cikin Alƙur'ani. Wa qad ja'at ayatun ukhar, haƙiƙa wasu ayoyin daban sun zo. Waɗannan ayoyin da Allah ya yarda mu yi ramuwar gayya suna nan kuma suna aiki. Jama'a kuna fahimta? Suna nan da dama, wannan kaɗan ne muka ji, kuma suna aiki. To sai kuma wasu ayoyi daban suka zo, tadullu alal afwi, su kuma suna kwaɗaitar da mu akan yin afuwa wa tarkil intiqam, da barin ramuwan gayya din. Ramuwan gayya ta halatta, amma haƙuri da kau da kai shi ya fi cancanta. Ban san ko kun bambance tsakanin abubuwa biyu ba. Idan mutum ya rama to bai yi laifi ba, domin Allah ya ba shi dama ya yi mai ya rama. Idan ko ya yi afuwa ya kau da kai, to yanzu ya samu wata daraja fiye da me da wanda yake a kanta, fiye da wanda ya rama. Allah ta'ala yake cewa fasfahi safhal jamil.
فاصفح الصفح الجميل.
Allah ta'ala ya ce ka kau da kai, kau da kai mai kyau. Ana gaya wa Annabi Muhammad da wanda ya imani da Annabi yana bin Annabi, aka ce idan an saba maka fasfahi safhal jamil, ka yafe, ka jure, ka kau da kai, ka manta da wannan abin, ka yi haƙuri ya wuce. Ana ganewa? Ka kau da kai. A wata ayar Allah ya ce wal kadhimin al ghaiza wal afina.
والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس.
Wallahu yuhibbul musinin.
والله يحب المحسنين.
Allah ta'ala ya ce wal kadhimin al ghaiza, da waɗanda suke danne hushinsu, aiki mafi wahala kenan. Waɗanda suke danne fushinsu, wal afina anin nasi, da waɗanda suke yafe wa mutane. Kuna ganewa jama'a? Waɗanda suke danna fushinsu kuma suna yafe wa mutane, sai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinina. Kai, Allah yana ƙaunar masu kyautatawa. Waɗanda suke kyautatawa su ne masu yafe wa mutane, suna danna fushinsu. Kaga wannan aya tana magana akan me? Akan yafiya da rashin mai da martani. Akwai wata aya ma Allah ya ce wala man sabara wa gafara.
ولمن صبر وغفر بعد ظلمه فإن
Wala man inna zalika.
ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عظم الأمور.
Allah ta'ala ya ce wala man sabara wa gafara, hakanan wanda ya yi haƙuri ya gafarta abin da aka yi masa, to inna zalika min azmil umur. Wannan yana daga cikin manya-manyan ayyuka, yana daga cikin manya-manyan al'amura. A ce mutum ya yi haƙuri, a ce mutum ya yafe, a ce mutum ya gafarta, to yana daga cikin manyan halaye, abin yabo, abin jinjina. A ce kai ai wani akwai haƙuri, ya fi ai ma shaida ce kai wani bai da haƙuri ko kaɗan. Ana ganewa? Eh, kamar yanzu yadda duniya take faɗa tana cewa kai musulmi 'yan arewa akwai haƙuri. Haka ake faɗan mu, saboda ba wanda za a yi wa cin kashi yadda ake mana, yadda muka fi yawa a ƙasar nan. Amma kullum gari ya waye sai kaji an kashe mana mutane, kullum sai kaji an kwaɗe mana mutane, ba dare ba rana, haka ake tafiya. Duniya tana shaida cewa mu mutane ne masu haƙuri, muna kau da kai ne, ba don komai ba saboda Allah ya yi muna dattijai. Da zaran kun tashi za ku yi abin da ba daidai ba, sai dattijai su ce kai kowa ya zauna, kuma sai a zauna a bari. To mun gode wa Allah kan wannan baiwa. Muna da shugabanni kuma muna sauraron su, muna da sarakuna muna sauraron su. Ana ganewa? To kaji Allah ta'ala yake cewa wa ibadur rahman.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Allah ta'ala ya ce wa ibadur rahman, akwai wasu bayin Allah bayar, wato bayin Allah mai rahama. Ibadur rahman, bayin Allah, bayin Allah mai rahama. Allazina yamshuna alal ardi haunan, zaka ga suna yawo a bayan ƙasa cikin natsuwa. Wa idza khatabahumul jahiluna, idan wawaye suka zage su, idan wawaye suka aibata su, idan wawaye suka ci mutuncin su, qalu salaman, sai su ce aminci, zaman lafiya, mu ba fitinannu ba ne, Muna yin abubuwa ne don a zauna lafiya. Washe kaga wannan duka ayoyinka. Wa amur bil urfi, ka yi umarni da kyakkyawan aiki, ka yi umarni da kyakkyawan hali. Wa a'rid anil jahilina, ka kau da kai daga mutane jahilai, ka kau da kai daga mutane waɗanda suke masu sabo. Khudhil afwa, ka yi afuwa, ka zama mai kau da kai daga ainihin wawaye. Ashe idan muka ɗauki waɗannan ayoyi duka suna nuna mana rashin yin ramuwan gayya shi ya fi ko? To yanzu ga wasu ayoyi sun nuna ya halatta a yi ramuwar gayya, ga wasu ayoyi kuma sun nuna ya dace kada a yi ramuwar gayya. Da waɗanne ayoyin za a yi aiki? To shine babban malami Imamu Shanqiti, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa wal jawabu an hadaini bi amraini. Za mu iya ba da amsar wannan magana da al'amura guda biyu. Abu na farko shine wato annallaha bayyana mashru'iyyatul intiqami, Allah ya bayyana mana halaccin yin ramuwan gayya. Thumma arshada ila afdaliyatil afwi, sannan Allah ya nunar da mu zuwa ga falalar yin afuwa. Ya nuna mana cewa shari'a ta yadda kai ramuwar gayya, amma kuma yin afuwa yana da falala na musamman. Wa yadullu li hadha qawluhu ta'ala, abin da ya ƙara tabbatar da wannan magana shine faɗin Allah a cikin suratul Nahl aya ta 126. Allah ta'ala ya ce wa in aqabatum fa'aqibu bi misli.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Sai ya ce wala in sabartum. Gaba ma ya ce wasbir wa ma sabaruka.
فاصبر وما صبرك إلا بالله.
Allah ta'ala ya ce wa in aqabatum, idan wasu mutane suka cutar da ku, fa'aqibu bi misli ma uqibtum bihi, ku cutar da daidai abin da aka cutar da ku. Wanda ya caka maka abu, ka caka masa daidai da ya caka maka. Idan ya sare ma hannu ɗaya, ka sare mai hannu ɗaya. Ana ganewa? Fa'aqibu bi mithli ma uqibtum bihi, daidai abin da ya maka. Idan suka kashe muku mutum 10, ku kashe musu mutum 10. Fa'aqibu bi mithli ma uqibtum bihi. Amma sai Allah ya ce wala in sabartum, amma inda za ku yi haƙuri, lahuwa khairul lisabirina. Haƙurin ya fi alkhairi, ya fi dawo da riba da natija mai kyau ga masu haƙuri. Lahuwa khairul lisabirina. Sai aka ce wa Annabi Muhammad wasbir, ka yi haƙuri, wa ma sabaruka illa billahi. Wannan haƙurin ba dan kowa kake yin shi ba, ba dan tsoro ba, domin Allah ne. Ka yi haƙuri, haƙurin naka dan wa kake yin sa? Domin Allah ne. Ashe kenan kaga wannan aya duk wanda ya kalle ta, ko ya kalli farko bai kalli ƙarshe ba, to kaga mu musulmi ba zai mana adalci ba. Duk wanda aka ce ya rama, kai duk shari'ar duniya ko da gurguzu ne ya yarda da ramuwa, ko ba haka ba? Daidai abin da aka yi maka. To sai Allah ya ce ku rama daidai, kar ku wuce iyaka, iya abin da aka yi muku. Amma inda za ku yi haƙuri, lahuwa khairul lisabirina, wannan shine mafi alkhairi ga waɗanda suke masu haƙuri. Allah ka sa mu cikin masu haƙuri. Allah ta'ala cikin suratul Nisa'i ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i.
لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من
Ya yadda a rama, ai ya yadda a gaya mai mummunan ko, tunda ya ce sai wanda ya zalunci, kenan ya yadda a gaya ma wanda ya yi zalunci. Haka nan kar ku yi mummunan magana, amma wanda ya zalunci Allah ya ba da dama a maida masa magana, ta inda yake cewa illa man zulima thumma arshada ila al-afwi. Sai kuma Allah ta'ala ya zo ya koyar da muhimmancin afuwa, yake cewa in tubudu khairan aw tukhfuhu aw ta'fu an su'in.
إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله غفور رحيم.
Eh. Fa inna Allah kana afuwan qadira.
فإن الله كان عفوا قديرا.
Allah ta'ala ya ce in tubudu khairan, ko dai ku bayyana alheri ko ku ɓoye shi. Idan kuka bayyana alheri ko kuka ɓoye alheri, au ta'afu an su'in, sai Allah ce ko kuka yafe wani mummuna da aka yi maku. Ba Allah ya ce la yuhibbu Allahu al-jahara bi su'i ko illa man zulima? Allah bai so a bayyana mummunan magana ko mummunan aiki sai ga wanda ya zalunci. To idan wani ya yi mummunan magana, Shine Allah ya ce auta afu an su'in, ko kuka yi afuwa daga wata mummuna da aka gaya maku, fa inna Allah kana afuwan qadira. Allah ya kasance mai afuwa ne kuma Allah mai iko ne. To wannan hanya ta farko kenan. Bi ma'ana hanya ta farko, Allah ya shar'anta mana yin ramuwar gayya, amma ya fiskantar da mu mahimmancin haƙuri. Ana ganewa? Hanya ta biyu, annal intiqama lahu mawdu'un yahsunu fihi al-intiqam. Wato shi ramuwar gayya yana da wurinsa, akwai inda ya dace a yi ramuwar gayya. Idan ma ba a yi ramuwar gayya ba, ba a kyauta ba. Kuna gane ba? Shi ita ramuwar gayya akwai inda ya dace a yi ta. Wal afu lahu mawdu'un kazalika, ita ma afuwa akwai inda ya dace, akwai wurinta. Eh, wai kowa da wurinsa, mai dogon baki ya sha ruwan tulu, ya ce kowa da wurinsa. Ana ganewa? Kowa da wurinsa. Eh, afuwa tana da wurinta inda ya dace a yi ta. Ramuwa tana da wurinta inda ya dace a yi ta. Idan aka yi afuwa inda ake buƙatar ramuwa, ƙasƙanci yana biyo baya. An gane ko? Inda ko ya dace a yi afuwa sai aka rama, sai girma ya faɗi. Eh, sai a ce kaga wani girman ka ya faɗi, inda ka yi haƙuri da girman ka yana. Eh, wa idahuhu, wato yadda za a fayyace maganan a gane, anna min al-mazalimi ma yakunu fi sabri alaihi intihaku hurmatillahi. Wato yana daga cikin akwai wasu zalunci wanda idan muka yi haƙuri a kai to mun keta alfarmar Ubangiji, kamar a zagi annabi mu yi shiru ko a jikinmu. Ya kamata mu gwada ɓacin ranmu. Ana ganewa ai? Duk wanda ya taɓo annabi ya san ranmu ya ɓaci. Ana ganewa? Ire-iren abin da ake na zane-zanen hoton manzan Allah da irin abin da Abdul Jabbar yake na cin mutuncin annabi da sahabbansa, to a nuna ranmu ya ɓaci, ba mu yadda ba. Lallai abin nan in ba a bari bare zai ɓaci. Ana ganewa ai? Kaga wannan zalunci ne, amma irin wannan zaluncin to ya taɓo Allah, ya taɓo manzan Allah. Idan muka yi haƙuri a kai mun keta alfarma Ubangiji. A nan ba haƙuri, haƙuri bai dace ba. Shine ya ba da wani misali, ya ce ala tara anna man gusibat minhu jariyatuhu masalan idza kana al-ghasibu yazni biha. Menene tsammanin ka da mutumin da ya zo ya ƙwace ma wani baiwa kuma ya koma can yana zina da ita yana kallon sa? Yaya ransa zai ɓaci ko ba zai ɓaci ba? Zai ɗauki mataki ko ba zai ɗauka ba? Dole zai ɗauki mataki. To kaga fil intikam, wato fa innal intikam ko al intikam fi mithli hadha wajibun. Ramuwar gayya ko ɗaukan mataki a irin wannan wuri abu ne wanda ya dace. Wa alaihi yuhmalul amru, akan wannan ake ɗora hukuncin. Sai ya zama fa'atadu ai kama idza ba da al kuffaru bil qitali, idan kafirai suka fara yaƙakku, fa qitaluhum wajibun, yaƙas ya zama wajibi idan su suka fara kawo mana hari. Bi khilafi man asa'a ilaihi ba'du ikhwanihi almuslimina, amma kamar wanda ƴan uwansa musulmi suka gaya mai wata magana ko suka mai abin da bai ji daɗi ba, haƙuri a nan shine riba. Ana ganewa? Yayi haƙuri shine riba. Wato idan suka saba mai bi kalamin qabihin, da wata magana mai muni, sai ya haƙuri. Fa afuhu ahsanu wa afdalu, yin haƙuri shine yafi dacewa kuma shine abin da yafi fifiko. Allah ta'ala ya ɗora mu akan daidai. To yanayin mun zo gaba, ba za mu iya wuce nan ba insha Allah mun tsaya. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.